Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za su yi maka matuƙar amfani dangane da yadda za ka ji wasu batutuwa masu muhimmanci suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole akwai wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a ƙasar ba su sani ba. Haka zalika akwai wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a ƙasar waɗanda ka san da su, sai dai kuma a halin yanzu waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu muhimmanci ne, domin ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya ji wannan saƙo, wanda idan ba za ku manta ba, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe burinsa shi ne talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar su samu ci gaba a rayuwarsu. Haka zalika a kodayaushe kuma fatansa shi ne ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba. Hakan ne sa a halin yanzu yake gabatar da wasu ayyuka masu muhimmanci dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni domin ka tsaya ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Bari mu soma da labaranmu a fadar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a yau ina ne kwamitin nan da aka kafa domin bincike kan noma a wannan ƙasa ta ta Nijar. Mataimaki na farko na shugaban wannan kwamiti kuma ministan da ke kula da noma da kiwo a wannan ƙasa ta ta Nijar, Kanal Alhaji Usman Muhammad, ya jagoranci wani zaman taro karo na farko domin yin nazari da yin bahasi kan aniyar da aka sama gaba, musamman ma akan shirin nan na 2012 zuwa 2040 kan bunƙasar da harkar noma a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. An gayyato ƙwararru masana kan wannan fanni domin sharhi akan wato wannan zaman taron don ba mahalarta taro dama na yadda za su tafiyar da abin da ya shahi noma a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. A bekar aikinmu Balkisa Mamani Isaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A yau ne kwamiti na binciken harkar noma suka yi wani zama inda suka tattauna bisa kan batutuwa domin cimma buri da aka sa gaba akan abin da ya shafi bunƙasar harkar noma a cikin wannan ƙasa. A jawabinsa a gaban mahalartan taron, mataimaki na farko na shugaban wannan kwamiti kuma ministan mu na noma da kiwo, Kanal Alhaji Usman Muhammad, a yayin wannan zama na masana na su yi nazari da kuma dabarun inganta wannan shiri da aka ɗauki aniyar tun 2012 zuwa 2040 domin samar da isasshen abinci zuwa ga al'umma.
A ƙarshe, minista na noma da kiwo, mataimaki na farko na shugaban wannan kwamiti da ake ce Sinira, ya yi bayani muhimmancin binciken harkar noma tare da jaddada musu aniyar shugaban ƙasa, babban janaral na sojojin Nijar Abdurrahman Tchiani, tare da Firaminista Muhammad Lamine Zeine akan irin ƙoƙarin da suke yi a koda yaushe.
A gaida Balkisa Mamani Isaka da fasarar rahoton Aishatu Bawa. Idan mun kasance a jihar Damagaram, inda a ranar yau inda ne jami'an tsaro, musamman ma ɓangaren jandarma, suka gayyaci gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya na bayyana wayansu mugga, musamman ma guda biyu da ke gudanar da fasa kwauri na mugun ƙwayoyi. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama su ne tare da bayyana su zuwa ga al'umma. Kuma gwamna ya jinjina musu da sunansa da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban kwamandan jami'an tsaro na wannan kasa ta ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Ga wannan rahoton na Maryama Nuhu da Ali Habu.
A runduna ta uku ta Gendarmerie mai Kilago aka shirya sabga gabatar ma da magabata na jiha adadin ƙwayar da aka cafke a sashen bincike na Gendarmerie National ya kama, wanda suka hada da cibiri 239 na tabar wiwi, injina guda biyu da kuma mutum biyu. Damar da Suletana Suleiman Mamadu na sashen bincike, wanda ya ba da bayani dalla-dalla akan yadda suka samu nasara wannan aiki da irin sadabar da wannan mutane suka yi na shigowa da ita a wannan ƙwaya. Wanda ya bayyana cewa a ranar 10 ga wannan wata da muke ciki, bayan bayanai sirri da suka samu wanda ya ba su dama isa garin Bakin Birshi, alal hakika cikin bahun wake an saka ƙwayar da kuma shaidar bahun da ke ɗauke da a'a, wanda hakan ya ba su jami'an tsaro damar cafke wannan mutane da kuma wa'annan buhuna guda 30 na wake, wanda yauninsu ya kai kilogram 101.62. A cikin daren nan ne suka yi sa'ar cafke mutanen biyu tare da kayayyakin da kuma bahunan na wake guda 30. Daga nashi waje, kwamandan na Legion na Gendarmerie ta uku, Kanal Haruna Musa, da kuma kirar Kame Mamadu sun yi kira ga babbar murya ga al'umma da su sa ido da kuma cikakken goyon baya ta hanyar ba da labari ga jami'an tsaro da famar da suke yi ta yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma wasu kayayyakin da ke iya kawo cikas. A lokacin da ya ɗauki magana, gwamnan sha Damagaram, Kanal Masallaci Mamman Sani, da sunan magabata na koli na ƙasar mu ta Jamhuriyar Niger, ya kai godiya mai tarin yawa a game da su wannan jan ƙoƙari na jami'an tsaro.
Mu dai yau mun zo a nan gendarmerie saboda mu gaida wa'anga eleman wannan abu da suka yi, saboda sun yi kuzari sosai. Da su da mutanen gari aka samu masu yin sarande na wannan ƙwaya cikin wake. Cikin buhunan wake aka zo aka tura wa'annan ƙwaya saboda aje a saida, kuma in aka saida kenan an cuci mutane. Saboda wannan yana sa mutane su bar hankalinsu, yana mai da mutane mahaukata. Saboda wurin wannan neman kuɗi za a zo a cuta ma ƙasa. Saboda radda aka yi wannan kin aka gani ya wuce kenan gobe bindigo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin al'amura da dama suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka ganin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake da burin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. Haka zalika yake da burin cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya samu 'yanci ya kuma rayu cikin kwanciyar hankali. Sakamakon yadda mai sauraro ka sani a halin yanzu wasu da yawa ba sa kwanciya cikin kwanciyar hankali, domin kuwa rayuwarsu tana cikin wani hali, ga talauci ga kuma rashin tsaro. A yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kodayaushe burinsa shi ne ya ga cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Haka zalika kuma duk wani wanda yake ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, duk wani wanda yake ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin shi ma ya samu ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda kake ganin wasu al'amura ya kamata a ce a kawo ƙarshensu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka dai muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.